Gidan 'yan bariki, kashi na 29. Mai keke napep har ya gaji da jiranta zai tafiyarsa ya hango ta. Tana ƙarasowa ta bashi haƙuri ya maida ta filin jirgi. 150,000 ta bashi ta ce gashi na ƙara ma ka je ka sha shagali. Godiya ya mata sosai ya ce Hajiya yaushe za ki dawo? Ta ce jibi zan dawo. Ya ce ki bani lambar ki idan za ki dawo ki sanar da ni sai in zo in ɗauko ki. Ta ce hakan ya yi. Sannan suka yi musayar namba. Kana ta shiga jirgi sai garin Sokoto. Lokacin da ta ƙaraso gida ƙarfe 7 na dare, cikin 'yan aikin gidan wata mai suna Asabe ta ce, Hajiya barka da dawowa, akwai labari fa. Uwani ta ce yauwa Asabe, me ya faru ne? Ta ce ai bayan tafiyar ki Afiya suka yi faɗa da yallaɓai. Lili ta shiga cikin faɗan har suka bi bayansa, wai sai ya sake su. Ban san yadda aka yi ba suna fitowa gaba ɗaya suka tattara kayansu. Ina tunanin yallaɓai ya sake su fa. Dariya Uwani ta kana ta ce, ai shi kenan, Allah ya raka gona taki. Da safe zan baki wani abu ki siya goro. Ta haura sama. Asabe ta yi godiya ta wuce zuwa ɓangaren su na 'yan aiki. Kwance ta samu Baraka sai gudawa take da amai. Ko motsin kirki ba ta iya yi. Asabe ta fita da gudu ta sanar da Inna Ladi. Aka kira direba suka fito da ita zuwa asibiti. Allurai aka mata aka sa mata ruwa. Sun yi iya abin da za su yi na binciken abin da ya haifar mata da wannan ciwon, amma ba su gano komai ba. Ga ciwo sai ƙaruwa yake. Har wasu ƙuraje sun fito mata a jiki. Nan da nan halittar jikinta ta fara sauyawa. Ɓangaren su Afiya ko suna unguwar Kwasai suna sha'anin gabansu, kamar babu abin da ke damunsu. Dadi kuwa ƙarfe 10 na dare, sai gashi fat ɗin Hajiya Uwani. Kwance ya same ta kan gado ya zauna kusa da ita ya ce, Hajiya ta kin dawo lafiya? Tun ɗazu nake kiran wayar ki ban samu, ina kika shiga haka? Dadi ya tambaye ta yana shafar kanta kamar wata yarinya. Rausayar da idanu ta kana ta ce lafiya dai kake nema na? Ina matanka suka shiga? Bata fuska Daɗi ya kana ya ce haba gimbiyata, ki daina tambaya ta waɗannan banzayen, saboda na yi kewarki ne sosai shi yasa na kira ki masoyiyata. Wani juyi Uwani ta kana ta ce okay, amma baka bani amsar tambaya ta ba, ina suke? Ya ce na sake su. Haka kawai saboda soyayyar ki tarin jaye ni. Ranar kuwa a ɗakin ta ya kwana, abin da bai taɓa yi ba. Ɓangaren Sultan kuwa wanka ya kana ya fita zuwa filin jirgi. Ya nufi Abuja domin yin wani aiki. Yana sauka direban sai ya zo ya ɗauke shi. Suna kan hanya wata babbar mota ta kara musu. Da sauri direban sai ya taka birki. Wasu mutane suka fito cikin shigar baƙaƙen kaya suka nufo motar tare da fiddo manyan bindigu. Sultan na ganin abin da ke faruwa wayar sai ya ɗauka ya tura ma wata namba saƙo. Daidai lokacin suka fito tare da atakin ɗin shi da bindiga. Suka ce ka fito idan kana son tsira da rayuwarka. Ba musu Sultan ya fito daga cikin motar. Suka saka shi a gaba zuwa cikin motar da suka zo da ita. Sun yi tafiya mai nisa kafin su isa wurin wani babban gini kamar na kamfani. Wani daga cikinsu wanda shi ke jagorantar yaran ya sa a ɗaura Sultan suka fara dukansa. Wayar ɗaya daga cikin yaran aka kira. Ya ɗaga tare da bawa babban su ya ce yallaɓai ne ke kira. Karɓa ya yi tare da karawa a kunne ya ce, yallaɓai gashi nan mun kama shi mun yi mishi mugun duka. Mu kashe shi ne ko yaya? Ɗaya ɓangaren aka ce a ku jira zuwa yamma zan zo. Kafin nan ku tabbatar ya sa hannu a takardun kamfanin da sauran kadarorinsa. Kana ya kashe wayar. Kallon yaran ya ce gwarzo ku janye shi ku ɗaure shi akan kujera. Oga ya ce kada mu kashe shi yanzu, mu jira zuwansa. Ɗauko min waɗannan takardun ya sa hannu. Dubai kuwa Taj na zaune falo shi da Sahana suna kallo. Aryan na kwance a jikinsa wayarsa ta yi ƙara har sau biyu, alamar shigowar saƙo. Yana dubawa ya tashi tsaye da hanzari, ya ajiye Aryan gefe, nan take idanuwansa suka sauya launi zuwa ja. Saƙo na biyu ya ƙara shigowa, bidiyo ne, da sauri ya buɗe. Wasu mutane ya gani da alamu 'yan ta'adda ne, kuma sun kama Sultan ne. Ya kula wayar suna cikin aljihun wandonsa ne. Ya kunna kyamara tana ɗaukar bidiyon abin da ke faruwa. Tun lokacin da suka kama shi har wurin da suka kawo shi. Sahana ta ce ya Taj lafiya, me yake faruwa ne? Ya ce baby yanzu zan tafi Najeriya, akwai babbar matsala. Abokina yana cikin hatsari zai iya mutuwa. Ni kaɗai ne wanda zan iya taimakonsa. An jima kukun da ke dafa min abinci za ta zo. Ku zauna tare da ita zuwa lokacin da zan dawo, sunanta Safiya. Ki kula min da boy kin ji? Ya sumbace ta goshi tare da Aryan. Yana maganar cikin tashin hankali. Rungume shi ta yi sosai, karan farko kenan da jikinsu ya haɗu da na juna.
Cikin muryar kuka ta ce, "Ya Taj, ina buƙatar ka a rayuwata. Ba zan hana ka tafiya ceton abokinka ba, amma don Allah ka dawo gare ni, a raye nake son ganin ka. Yadda za ka tafi lafiya, ina so Allah ya dawo min da kai lafiya. Ya Taj, ina matuƙar kishinka, don Allah ka kula min da kanka, ina matuƙar son ka." Ta faɗa tana kuka tare da janye jikinta. Ta ɗauki Aryan da ya fara kuka. Taj kuwa suman tsaye da jin kalaman Suhana. Ya ce, "Thank you, Umma Aryan. Zan dawo mu ci gaba da bawa Aryan kulawa insha Allah. Wannan alƙawari ne. Idan kuma har ban dawo ba, ki yi min addu'a, ki kula min da Aryan yadda ya kamata. Ki duba cikin durowa ta, za ki samu komai nawa da zai sada ki da ahalina." Yana gama faɗar haka ya fita ya bar Suhana tsaye tana kuka. Kai tsaye filin jirgi ya nufa tare da kiran rundunar sojoji da ke Abuja su shirya fita yaƙi, gashi nan zuwa. Wayar sai ya duba, ya danna wa Sultan alamar ya ga saƙonsa yana hanya. ‘Yan ta'addan kuwa, ƙarar shigowar saƙon ta wayar Sultan ya ankarar da su. Gaba ɗaya sun manta ba su karɓi wayarsa ba. Gwarzo ne ya je ya ciro wayar a cikin aljihunsa don ya ga saƙon meye. Kafin ya duba, wayar ta ɗauke, cajinta ya ƙare. Ya ce, "Oga, wallahi gayan nan da alamu saƙo ya tura ma wani. Gashi wayar ta ɗauke ba alamar dubawa." Ogansu ya ce, "Ya yi a banza, don babu wanda zai iya cetonsa a gurin nan. Duk wanda ya zo sunansa gawa." Suka sa dariya. Gwarzo ya ce, "Mugun taurin kai ne da shi. Ya ƙi sa hannu fa a takardun nan, bari mu ƙara masgarsa." Ogansu ya ce, "A'a, ku rabu da shi. Mu jira zuwan wanda ya kira mu. Shi ya sa shi ya sa hannun, kana mu kashe su gaba ɗaya." Da wannan shawarar suka rabu da Sultan. Ta ko jirgi na sauka, yaransa har sun zo ɗaukarsa. Cikin mota ya sauya kaya zuwa na soja. Masoyan Taj, kun ga yadda kayan suka ƙara mai kyau kuwa? Abin ba a magana. Location ɗin wurin Sultan yake gwada musu. Hanyar fita garin Abuja ne inda ake ginin wasu manyan kamfanoni. Cikin wurin suka ajiye Sultan. Suna isa suka ajiye motocinsu. Taj ya raba su gida uku, kowanne ya tura su ɓangare daban. Suna bayan ginin laɓe sai ga wata farar mota ta zo. Wani babban alhaji ne ya zo cikin motar ya nufi cikin ginin. Yana shiga suka rufa mai baya. Ba tare da ya sani ba har ya isa wurin da Sultan yake. Kujera aka bashi ya zauna, kana ya ce, "Muhammad Sultan Yusuf, na san kayi mamakin ganina ko? Saboda baka yi tsammanin zan iya biyo ma ta wannan hanyar ba. Sai dai ba abin mamaki ba ne saboda ni ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa. Dole ina da hanyoyin da zan bi domin mallakar abin da nake buƙata. Na bi ka ta lalama ka bari mu haɗa hannu mu yi kasuwancin koken, saboda kana da lasisin shigowa da kaya ƙasashen duniya. Kai da wannan babban sojan Mr. Taj, ba a bincikar kayan ku, kai tsaye ake shigowa da su Najeriya, amma ka ƙi. Na nemi ka haɗa ni da shi amma ka nuna ya fi ka zafin kai, wai hakan ba zai yiwu ba. Shi ne daga baya saboda na yi ma barazana ka fara ƙoƙarin tona min asiri, za ka ɓata min siyasata. Hakan ne ya sa na yanke shawarar raba ka da duk abin da ka mallaka, sannan in kashe ka. Na yi kasuwancin ƙwayoyina da duk abin da nake so. Kana lahira babu abin da za ka iya. Shi ma Taj ɗin idan na ga zai kawo min cikas kashe shi zan yi. Saboda haka yanzu ka sa min hannu a takardun kadarorinka kafin raina ya ɓaci na yi ma kisan da ko kare ba a yi wa irinsa." Dariya Sultan ya cikin jin zafi da raɗaɗin azabar da ya sha, kana ya ce, "Kai Alhaji Bala, ka saurare ni da kyau, ko za ka yi gunduwa-gunduwa da naman jikina, ba zan taɓa sa hannu a waɗannan takardun ba, sai dai ka kashe ni, maci amana banza kawai. Wallahi sai Allah ya tona maka asiri kai da masu goya maka baya." Wani naushi Alhaji Bala ya kai wa Sultan a fuska da sai da bakinsa ya fashe. Takardun ya ɗauko ya ɗora a jikin Sultan ya ce, "Ka sa hannu kafin." Ƙarar bindigogi ne ya hana shi ƙarasa maganarsa. Ya waiga tare da faɗin, "Kai Gwarzo, lafiya? Me yake faruwa ne?" Ganin ba kowa a wurin sai manyan sojoji tsaye ya sa bai ƙarasa abin da zai ce ba. Sun kama wasu daga cikin yaran, sun kashe wasu. Sai ga Taj sun ba shi hanya yana shigowa ciki tare da sawa bindigarsa alburushi. Sauran yaransa suka janye Alhaji Bala. Sultan da ke cikin wahala ya ce, "Taj, sai yanzu ka zo da na gama shan muguwar suburbuɗa, gaskiya ka yi latti." Taj ya ce, "Sorry, ka san ina Dubai fa, har yanzu ban dawo ba, kai ne ka dawo da ni, kuma yau zan koma komai dare insha Allah." Ya faɗa yana kwance Sultan da kanshi, sannan ya ce, "Sajid, ku kama Alhaji Bala ku tafi da shi, ku yi mai mugun duka na fitar hayyaci, har sai ya sanar da ku shi da waye ke ƙoƙarin kasuwancin miyagun ƙwayoyi. Ku tattara bayanai gaba ɗaya a damƙa shi a kotu." Ya ce, "Yes sir." Suka kama Alhaji Bala yana ta turjiya. Wani daga cikin sojojin ya sa bayan bindiga ya daki wuyansa, ai kuwa ya ladabtu.
Bayan Taj ya kwanci Sultan suka fito zuwa asibiti don a duba lafiyarsa. Aka ba shi magani bayan sun gyara mai raunukan da ya samu. Kana suka wuce gidan Sultan da ke Abuja, ya yi wanka ya shirya. Taj ya bayar da umarnin a kawo motar sojoji guda biyu su yi gadin Sultan har zuwa lokacin da za a gama case ɗin ya koma Sokoto. Runguma juna suka yi, Sultan ya ce, "Na gode sosai Taj, gaskiya samun aboki irin ka yana da matuƙar wahala. Ina ma a ce kai ɗan uwana ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Gaskiya ba ni da tamkar ka, Allah ya bar zumunci." Taj ya ce amin, suka fito. Filin jirgi ya wuce, lokacin ma dare ya yi. Sahana ko tun bayan fitar Taj kuka kawai take yi. Har Safiya ta zo gidan ta yi girki da duk abin da ya kamata. Kana ta yi wa Aryan wanka ta bashi madara, saboda Sahana ba nono take bashi ba. Haka dare ya raba, kusan asuba ta samu bacci ya ɗauke ta. Bata farka ba sai ƙarfe 8 na safe. Wanka ta kana ta kwanta, saboda ba ta jin za ta iya cin wani abu ba tare da Taj ya dawo ba. Idanuwanta duk sun kumbura da fuskarta har 'yan rama ta yi. Wata irin zazzafar soyayya take wa Taj. Tana cikin wannan yanayin ne ta ji ana knocking. Da sauri ta fita zuwa falo ta buɗe ƙofar. Taj ne tsaye cikin shigar ƙananan kaya, goshinsa da filasta saboda raunin da ya samu. Bata san lokacin da ta rungume shi ba tana sakin wani sabon kukan. Bayan ta ya shiga bubbugawa alamar rarrashi. Sun jima a haka kafin ya ja hannunta zuwa cikin falon. Yana faɗin, "Haba Umma Aryan, kukan ya isa haka. Ji fa yadda kyakkyawar fuskar ki ta kumbura saboda kuka. Ina Aryan yake?" Da ƙyar ta buɗe baki ta yi magana saboda muryarta har ta dusashe. Ta ce, "Yana wurin Safiya." Ya ce, "Karɓo min yaro na na gansa, na yi kewarsa sosai." Kallonsa ta yi tare da tashi ta bar falon. Tana tunanin yanzu duk wannan halin da ta shiga a kansa, amma shi baya son ta, bai yi kewarta ba sai yaronsa. Ita ce kawai zuciyarta ke ɗawainiya da soyayyarsa kenan. Tana wannan tunanin ne ta fara hawa kan step ɗin bene. Wani jiri ne ya ɗebe ta, ta juyo baya za ta faɗi, carab ta ya tare ta, ta fada jikinsa. Kallon juna suka yi, sannan Sahana ta janye idanuwanta da jikinta ta bar wurin. Bayan ta bi yana kiran, "Umma Aryan, please what happened?" Banza ta yi mai tana shigewa bedroom ɗinta. Ciki ya shiga ya zauna gefen gado ya yi shiru. Ita kuma tana kwance ta kifa sai kuka take. Ya yi ta yi mata magana amma ta yi banza da shi. Haka ya gaji dole ya fita. Fita ya je wani gurin shaƙatawa. Ya biya kuɗi aka shirya mai abubuwa na bazata irin na masoya ɗin nan. Sosai aka ƙawata gurin. Tebur ɗaya aka shirya musu da kujeru biyu. Aka kunna kendira da fitilu, komai ya ji gwanin burgewa. Gida ya koma ya yi wanka. Ya shirya cikin wasu kaya masu ɗaukar hankalin 'ya mace, masu masifar kyau da tsada. Ba ƙarya ya haɗu ba kaɗan ba. Wannan shi ake kira da namijin Nobel. Kai, ya yake shirin ƙwace min suna? Durowar gadonsa ya janyo ya ɗauko wani ɗan ƙaramin kit ya sa cikin aljihu. Kana ya fito zuwa bedroom ɗin Suhana. Gaban mirror ya ganta tana kwalliya kamar mai shirin zuwa wani gurin. Doguwar riga ce jikinta pink colour. Ta sha adon fulawoyi masu masifar kyau. Saman rigar ya matse, ƙasar rigar kuma ya baje. Ta yi packing ɗin gashin kanta da farin ribbon. Takalmin ƙafar ta farare ne tas. Suna haɗa ido ta kawar da kanta. Murmushi ya yi mata kana ya ƙarasa wurin da take. Ya riƙo hannunta ya ce, "Mu je ki raka ni wani guri." Janye hannunta ta yi kana ta ce, "Ba inda zan je, ka tafi kawai." Bata fuska ya kana ya ce, "Okay, thank you." Ya juya ya fita. Ganin yanayinsa ya sauya sai ta ji gaba ɗaya bata kyauta ba. Har zai rufe mata ƙofa ta ce, "Ina za mu je?" Ya ce, "Idan mun je za ki gani." Ta biyo bayansa ta ce, "Bari na ɗauko Aryan." Ya ce, "Safiya ta fita da shi, ki zo kawai mu tafi." Mota suka shiga sai gurin shakatawar da ya tanadar musu. Suna fita ya ce, "Rufe idanuwanki." Ya ja hannunta suka ƙarasa ciki. Turawan da ke gurin sai kallonsu suke gwanin burgewa, wasu na ta ɗaukar su hoto. Sai da suka ƙarasa gurin ya zaunar da ita kan kujera, sannan ya durƙusa ƙasa. Ya fito da kit ɗin cikin aljihunsa ya buɗe kana ya ce, "Open your eyes, Umma Aryan." To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.